Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce muka tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri. To alhamdulillah, a cikin wannan shiri yau muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. Honorable, mu ne ma barka da zuwa.
Masu saurari, assalamu alaikum.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fagge, Comrade, mu ne ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro.
To akwai Barista Umar Usman Danbaito, lauyan nan mai zaman kansa. Barista, mu ne ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To masha Allah. Honorable, bari mu fara da kai, ya hanya? Kai dogo tafiya, ya mai?
Alhamdulillah.
Na je na sha mai, an samu yan dubun yan kaɗan, sai na ga kamar bai motsa ba, sai na ga abun mai na ƙasa.
To ai Maka to ai watan annoba ce ko musifa ko bala'i kala kala ta samu ƙasar nan.
Sai ce kai.
Saboda haka sai dai mu dinga addu'a, muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, muna ta istighfari. Babu dare babu rana. Saboda haka shi rahama ta Ubangiji baka san ta inda zai kawo maka mafita ba.
Amma Honorable, me yasa wani gidan man sai ga layi ya fi daga nan zuwa idan kai daina gani, can kuma sai ga babu kowa, amma ₦1,000 ko 1,000 ba ₦20 ko 10 ko na?
No, wanda kake ganin layin yayi tsawo, za ka ga suna sai da shi maybe 700 ko 750. Ka san na faɗa maka yanzu tsarin tattalin arziki aka ɗora mu akai. Wanda nake faɗa maka kullum ina faɗa maka shine wannan oligopolistic monopolistic economy. Saboda haka kowa ya je ya ci karansa ba babbaka. Saboda haka na faɗa maka duk dai abin da ka sani, abin da Malam Bahaushe ke cewa somu somun hauka zubar da miyau.
Wannan irin hauka za a yi kenan.
Yawa, shine watan abin da yanzu ake so shine ƙasar ta imploding, ko ba gane ba, ta To shi sa nake ce maka yawa, sai dai mu ta addu'a misali, amma duk wani tarko da duk wani gwadabe da duk wata hanya da duk abin da kake tunani an riga an ɗora ta na arusa ta baki ɗaya.
Kada Allah ya kai mu wannan lokaci. Kada Allah ya kawo wannan Allah ya sauke, kuma Allah ya ankarar da su su gane muhimmancin kishin ƙasa, a dawo da ƙasar hayyacinta. Wani abu dai, bari mu fara da kai din bisa al'ada. Mu fara da batun wata sanarwa da muka ji bankin ƙasa CBN ya ba da sanarwa cewa akwai wani tsari da za a bujiro da shi kwanan nan daga gwamnatin Najeriya, cewa akwai abin da ake cewa cyber security Act, wato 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 so nake faɗa abun shi cyber security shine tsaro da za a bawa duk wata hada-hada da ake ta na'urar kwamfuta da intanet da dai sauransu, hada-hada kuɗi, hada-hada yarjejeniya, duk wani abu da za a yi da ake cewa movement, shige da fice na yarjejeniya da alakar kulla kuɗi da cinikayya ko meye, kuma kowaye a Najeriya za a caje shi wani kuɗi.
Act. Na 2024.
Wannan batun ya ja hankali kuma ya tayarwa da mutane hankali. A ɗan takaitaccen bayanin da ni honorable ka ƙara bayani me ake nufi da wannan abun da bankin ƙasa ya bujiro da shi kuma aka yi masa ca.
Kamar yadda kullum nake faɗa maka yau mai ilalla, wuri uku na faɗa maka kullum su suke ƙasar tattalin arzikin ƙasarmu. Na faɗa maka ita NNPC da oil companies. Kamar yanzu in ka duba last week, Serap ta shigar da ita ƙara, akwai kuɗi 2 billion dollars da suka ɓace, ka gane, da 164 billion naira. Na biyun su na faɗa maka ba masu ƙasar tattalin arzikin ƙasar, ka gane, ita ce CBN tare da su commercial banks ɗin nan. Saboda haka wannan tsari da aka kawo ko wannan doka, ka gane, gata aka yi mutanen CBN, ka gane, gata aka yi su commercial banks, kuma aka yi wa shi NSS office gata. And in general baki ɗaya, ka gane, ni dai sai dai in ƙara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban taɓa ganin, ka gane, mulki ba tunda an daina shugabanci, ka gane, wanda na faɗa maka a turanci zaka ce mushi kusan myopic, ka gane, microscopic, ungodly, ka gane, ka gane, unpatriotic, ka gane, unnationalistic, ka gane, policies wanda ake bujurwa da su, Muzammil.
Mu dawo dai
Na farko, shugaban ƙasa, ka gane, ba fiat, ka gane, wanda ina faɗa maka akwai National Economic Council, ka gane, akwai National Planning Commission, akwai National Council of State, ka gane, by fiat, ka gane, daga inda aka rantsar da shi ya ce ya cire tallafin mai, wanda nake faɗa maka babu tallafi na one kobo a man Najeriya, ya ƙara kuɗin mai ninkin ba ninkin, ba a tafi ko ina ba, ka gane, single handedly shi kaɗai Femi Gbajabiamila ya doka, ka gane, ga 'yan arewa a zaune dan a raba mutanen arewa da ilimi, aka zo aka yi doka ta ƙara kuɗin ilimi ninkin ba ninkin
Ba dai dan a hana 'yan arewa Ko haka kuka kalla abin?
Ina faɗa maka is deliberate. Haka ne ma, ka gane, because for every ₦1,000 da ɗan kudu yake da ita, shi kuma ɗan arewa yana da ₦10 ne.
Ban fahimta ba.
Watan Tazara ta arziki tsakanin ɗan kudu da ɗan arewa.
Tazara.
In ɗan kudu yana da ₦1,000 aljihunsa, shi kuma ɗan arewa ₦10 ce da shi.
Haka rabon ya koma.
Haka rabon ya koma. Kuma ka san a ƴaƴa ko kuma a yawan mutane wanda ba sa zuwa makaranta baki ɗaya, ka gane, a Najeriya kashi 90 in ka ɗauki wannan alƙalma za ga daga arewacin ƙasar nan suke misali, su kuma kashi 10. Sannan ba a gama fita daga wannan ba, Muzammil, ka zo kai devalue naira ɗinka, ka rusa darajar kuɗinka, babu gaira babu dalili, ka gane. Sannan ba a gama fita daga wannan ba, ita ma aka zo aka ƙara maka kuɗin wuta by 300%.
Da kaso 300.
Uku. Sannan baka gama fita ba, ka kawo wannan, ka gane, Cyber Security Act, ko ba gane ba, wanda za a dinga ɗauka 0.5% yawa na duk kuɗi, duk wani kuɗi, ka gane, wanda kai transfer, ka gane.
Shi ya abun yake
To yanzu ka ga magana cashless ma da aka kawo policy.
Ana ta so a koma a daina yawo.
Ba ka gane ba, shi kansa hada-hada kuɗin, ai ka ga yanzu policy na cashless policy is even Because na farko in ka ɗauko Ana daɗa karya shi kuma ana daɗa tsiya ta ƙasar ne.
An rusa shi ko an karya shi.
Kamar yadda na faɗa maka, wannan duk tsare-tsare ne, ka gane, na shi wancan neoliberal imperialistic economic policies, tsare-tsare ne na World Bank da IMF, ka gane, wanda ina faɗa maka in aka zo ƙasa irin tamu mai tasowa, ka gane, daman ta hanya biyu ake rusa ta. Duk kwata irin ƙasa, duk ƙarfinta, zaka rusa ta ne ta external forces, kamar yanzu yadda IMF, ko ba gane ba, da World Bank suka yi ƙasar nan daren mikiya. Sannan akwai abin da muke cewa internal forces, su ne karnukan farautar su, wanda yanzu na faɗa maka su suke da madafin iko. Kamar yanzu in ka ɗauko tarihi a baya, ka gane, wanda 'yan baya sun san wannan, ka gane, yara yanzu da samari ba za su san wannan ba. Ita Rasha lokacin tana USSR, ka gane, haka aka samu gurɓataccen shugabanci na Mikhail Gorbachev, haka ya rusa Rasha. Bayansa, ka gane, aka samu lalatacce, ka gane, shine Boris Yeltsin. Amma da Allah yake son sa da rahama kuma Rasha ta farfado, ko ba gane ba, sai haɗa su da wannan gwarzon namiji.
Vladimir Putin.
Vladimir Putin. Haka aka yi wa diran mikiya ita ma aka waɗanɗana ta. Saboda haka su kuma a duk duniya, na faɗa maka, a black nation, ba ƙasar da ta tsole ta tsolewa Turawa ido irin Najeriya.
Ƙasar Afirka
In ka ɗauko akwai abin nan case study, case study, case study wanda suka ce ba 2015 ma za ta rushe. Saboda haka yanzu sun samu Najeriya a saiti, ka gane, because ba abin da yake rusa ƙasa internally, na faɗa maka two forces ne, external da internal forces, irin ka zo ka tsiya ta mutanen ka, ka talauta al'umma ka, ko ba gane ba, yanzu ka mai da su cikin kangin ma ba talauci ba, fatara. Misali yanzu abin da ake ciki na Muzammil, je ake yanzu duk transaction ɗin da kai
Duk tura kuɗi da ta banki kenan ko
da tura kai za a ɗauki ta banki, ka gane, za a ɗauki 0.5%, ka gane, wanda babu dalili. Magana ake ta cewa za a kare maka dukiyarka da take banki, shine maganar dokar nan ta kawo dalili ne. Misali za a zo a fito da wani tsari na tsaro, ko ba gane ba, na depositors money, ka gane, wanda bankin nan na farko na 'yan kasuwa ne, ba na gwamnati ba ne, na individuals ne na farko kenan. Na biyun su kuma ba wanda ya zo tilas ne aka tilasta maka aka ce sai ka je ka buɗe account a yanzu tsarin da aka ɗauko, ko ba gane ba. Sannan su suka zo suka ce ba mu kuɗinka, kuɗinka is safe a hannunmu, ka gane. Saboda haka yanzu wani tsari ne aka fito da shi, ko ba gane ba, na su an musu gata, ka gane, su waɗannan commercial banks tare, na faɗa maka, da NCBN, because along the way sai kaga kuɗaɗen nan sun ɓata, Muzammil. Sannan kuma shi NSS office saboda
Wai kuɗin in an tara me za a yi da su?
Na farko shine wannan dai magana ta Cyber Security Act ɗin. Kuma cyber security, ko ba gane ba, magana ce ta kare, ka gane, depositors money a banki, ka gane, wai za a fito da a kare ka. Misali kamar yanzu zaga akwai yan yahoo yahoo yan kudu, ko ba gane ba, wanda suke kutse, ka gane, a cikin bankunan nan su ɗebi kuɗi a wancan account ɗin.
Ai, duk Najeriya akwai su.
A'a, shine nake faɗa maka, su ɗebi kuɗi a can. Ka san kowane ɓangare yanzu akwai abin da ya specializing. Kamar yadda na faɗa maka, Najeriya take kashi uku: akwai wawa, akwai mahaukaci, akwai ɓarawo.
To na fahimta ne, A ba sai an yi dalla
Saboda haka yawa shine nake faɗa maka. A'a, ba zan yi dalla dalla ba, ai babu lokaci. To saboda haka ake so a hana wannan kutse din, ka gane, amma kar su manta, ko ba gane ba, shi sa na faɗa maka tsare-tsare ake kawowa, babu lissafi, babu hangen nesa. Na farko in ka ɗauki 2022, abin da NBS ta fitar, about miliyan 3 kasuwanci ne ya rushe a Najeriya.
Kasuwanci ɗaya ɗaya ɗaya, iri nau'i nau'i daban-daban.
Nau'i, 3 million gone down the drain.
Ba kasuwanci na mutum miliyan 3 ba, a nau'i nau'i.
Nau'i, nau'i.
Kamar a ce sana'ar kunu, sana'ar zobo, ire-iren su kai ta lissafa har miliyan 3.
Har miliyan 3. Yanzu kuma abin da kake samu, Muzammil, shine yanzu ka samu abu biyu da yake bala'in da ya daure ka, abin da muke cewa hyper and galloping inflation. Abu biyu ne ta war Najeriya, da faɗaɗawa da kuma hauhawa, ka gane, hyper da galloping inflation. Waɗannan guda biyu su suka haɗu yanzu ba kullun yau mai ilalla, not by minute, by second in ka je kasuwa canjawa take. To yanzu kuma an zo an kakaka ba wa wannan saboda yawanci duk abin da wannan transaction da zai hau yan kasuwa zai hau, businesses zai hau, ka gane. Yanzu in kai transaction na miliyan 10 misali na faɗa maka, za ka ga nawa za a ɗauka maka. Misali za a ɗauki 50,000. To kasuwanci a Najeriya, na Allah da Annabi, Muzammil, wallahi wani in yi transaction na 10 miliyan baya samun 50,000 din.
Ribas.
Na rantse maka da Allah.
Kuma za a cire masa ba gaira ba dalili.
To zaka cire mushi. To saboda haka in ka duba yanzu misali in ka sai yanzu motar diesel naira miliyan 50 ce. So kaga yanzu a cinikin miliyan 50 an ƙara maka 250,000, babu gaira babu dalili. Kaga ina za ta ƙare? Akan pump.
Kan talaka.
A kan pump price zai koma kan famfo ne. Sannan in ka ɗauki fetur misali a yanzu, ka duba musifar da ake ciki, sai ka je ka so shi misali shi ma lita 50,000, miliyan 35. In ka ɗauki waɗancan kuɗin shi ma kusan 350,000 za a ɗora akai. Kaga pump price zai ƙaru. Saboda haka duk abin da ka sani na businesses za su yi collapsing, za su ƙara rushiya, kuma za a ƙara samun wannan hauhawar farashin kaya. Bari in faɗa maka. Sannan alƙalima, ko ba gane ba, wanda na faɗa maka abin da ya kamata wannan dokar ta yi shine ta ɗauka a riba bankuna. Yanzu in ka duba banki guda shida a 2023, ba 2024 ba, a 2022 abin da suka samu riba guda shida. Muna da commercial banks guda 24 a Najeriya, amma guda shida abin da suka yi declare ribas, Muzammil, ƙasar da take nitsiya cikin musifa, cikin bala'i, cikin talauci, biliyan 870 suka yi declaring, eh, su shida.
Kusan tiriliyan 1.
Yau kusan trillion. Amma a 2023 ɗin nan da muka fita, ka san nawa suka Yawa suka samu wannan Yawa sai ta ninka su uku.
Wannan a 2022 suka samu biliyan 800. To.
2023 wannan declared profits wanda suka declaring, ka san akwai undeclared profits Wanda ba a
Wanda ba a faɗa. Wanda Suka bayyana ne a shekara ta 2022.
Abinda suka samu riba su shida, tiriliyan 2 da biliyan 600.
A shekara ta 2023.
Da 23, ka gane?
Ninka.
Yawa, ya ninka. Yanzu in suka zo 2024, ka gane, waɗannan guda shida din, kar kai mamaki a ce sun yi declaring 5 trillion profit. To kaga misali wannan ya kamata, ka gane, in kuɗin mu ake so a samu, ita NSS office ta samu wannan office, sai ta ɗauka abin da muke cewa kan gross profit, ka gane, kafin a cire haraji. In kuɗin suke so su ɗiba ma da yawa su, amma ba a jikin ɗan ƙasa ba, wanda na faɗa maka an riga an tsiyata shi, an riga an talauta shi. Kuma businesses ɗin da ka sani, ka gane, irin waɗannan shure-shure suke, ka gane, mutu kukwai ne rai kwakwai. Sannan in ka dawo ita kanta al'ummar, ka gane, kamar yanzu mu, ka gane, kamar yan arewa, ka gane, bauta suke wa. Duk manufacturing base yana kudu, duk masana'antu suna kudu.
Tushen da ake sarrafa da kirkira kayan suna kudu.
Yawan masana'antu na duk businesses da kasuwanci.
Saboda akwai wuta a can.
Akwai duk abin da ka sani, akwai wuta a can suke. Saboda haka kaga bauta kan bauta. Misali dan arewa da mun ba abin da yake samu. Saboda haka yanzu ka zo ka kara mishi wannan transaction din, ka gane, ka ce ya dinga yi wannan. Saboda haka su kuma misali in suka zo za su kara kuɗin kayan su, su waɗancan manufacturing base din. Shi kuma na faɗa maka mutumin arewa zai daɗa nitsewa cikin talauci. Sannan bari in faɗa maka, shi NSS office na farko, kuɗin nan za a yi
Wato ofishin mai ba shugaban kasa shawara kan al'amuran tsaro.
Yawwa, magana Shi za a ba, shi zai dinga kashe su, amma kuɗi suna Central Bank.
Wai kuɗin shi za a ba?
Na farko Mozambique, faɗa mun wani kuɗi ne yanzu, wa zai auditing wannan account ɗin?
Wanda zai bincike shi?
Wa zai bincike wannan? Sannan su kansu commercial bank an musu abin da muke cewa a turance slush funds ake cewa irin wannan abu. Waɗansu kuɗi ne da za su dinga dumbuza, ka gane, duk lokacin da suka ga dama. Su waɗannan MDs din haka za su dinga dumbuza wannan kuɗin, saboda mai duk abin da ka sani akan kwamfuta ne. Saboda haka za ka iya danna me ake cewa word guda ɗaya, letter ɗaya ko alphabet ta canja, ko ka canja alƙalama guda ɗaya canja. Saboda haka da su da CBN officials din CBN, su za su ci karansu babu baka. An buɗe musu hanya, na faɗa maka, wanda ka tsaya ka saurari Muzammil, wanda za su yi making billions of naira a kwance, ka gane, at the expense of ƙasar nan. Sannan shi kuma NSA, ko ba gane ba, shi ma zai ci karansa babu baka. Yanzu misali wannan ne ya damu mutane, cyber security shi ya damu mutane, ko kuma a'a, na faɗa maka abin da ake cewa national security baki ɗaya. Yanzu bari faɗa maka, shugaban ƙasar Senegal wannan satin abin da ya declare misali, saboda jiragen ruwa da suke zuwa suke musu fishing, abin da suke asara $2 billion, ya ce ba za ta sau ba sai an zo ya yi auditing din. Yanzu ya sa auditing duk jiragen ruwan da suke zuwa Senegal.
Sannan bincike su a gani.
Bincike su, sannan kuma za a zo a canja agreements ɗin duk da suka yi Turai.
Jiragen ruwan da suke kamo musu kifi.
Yawa, to yanzu yan yahoo yahoo ne, ko ba gane ba, wanda suke ɗiba kuɗin nan a banki, wanda kuma duk wanda aka ɗebo customer ba wanda aka taɓa dawo da kobo. Muzammil, an ɗebo maka, an ɗebo barista, an ɗebo wani, an ɗebo yan uwa, ba wanda aka taɓa dawo da kobo. Yawo ake maka da hankali, ka gane, ka je abin nan, ka je a sunta wurin police.
Wannan zan sake dawowa.
To, no problem.
Saboda lokaci, bari je ga Kwamar Bello Basi Fage. Kaga wannan batu da bankin kasa ya bujiro da shi, har na ga majalisu sun kasu gida biyu. A majalisar wakilai tana cewa lalle lalle ba za a yi wannan abun ba. Su kuma majalisar dattawa suna cewa ai wannan ba ai ba hukunci aka ɗan Najeriya ba, ya kamata ɗan Najeriya ya karɓi wannan duk da bayanan da honorable yayi. Majalisar dattawa, sanatoci suna cewa abu ne mai kyau, lalle ɗan Najeriya ya karɓi wannan.
To Muzammil, a rahoton da na karanta akwai sanata mai wakiltar Kangiwa ne da Darazo, wani shi ne ya kawo motion din majalisar dattawa kan cewa a dakatar da ita bankin CBN da gwamnatin tarayya wajen tabbatar da wannan mummunan policy mai hatsari, wanda shi shugaban majalisar dattawa ya dakatar da abin cewa motion din ba za a yi shi ba. To kaga yar manuniya ta nuna cewa shi shugaban majalisar dattawa da majalisar dattawa ga baki ɗaya tana goyon bayan wannan tsarin, kuma ba abin mamaki ba ne ta goya. Daman Akpabio wai dan ya ce yana goyon bayan irin wayannan abubuwan, in ka kalli irin zarge-zargen da suke kansa, ba wani abin mamaki ba ne. Wato inda illa take, Muzammil, ita gwamnatin shugaba Tinubu gaskiya gwamnati ce wacce bata zo mulki ƙasan nan. Yar manuniya ta riga ta nuna cewa ba ta da wani tsari na ci gaban ƙasa ko dan talaka ya amfana daidai da musƙalar zarrata.
Kun ce Buhari bai da tsari a ƙasa, Tinubu ma yanzu kuna cewa bai da tsari.
An yi a fahimta ta, Tinubu ya fara shugabancin Najeriya ne tun shekara ta 2015. Idan ka kalli policy din da aka tsara na Buhari, bambancin shi da na Tinubu kawai saurin a tabbatar da tsarin. Amma policy din, idan mutum ya tsaya ya kalli tsare-tsaren yadda ake gudanar da shugabanci tun daga shekara ta 2015 har kawo yanzu, zaka iya cewa Tinubu ko ya gamsu da tsarin da shugaba Buhari ya yi a baya ko kuma shi ya yi wannan tsarin. Bari in baka wani misali. Abu guda ɗaya da yana zuwa ya tabbatar da shi shine kasancewarsa ministan man fetur yadda Buhari ya yi a baya. Gwamnatin Buhari ita ta fara tsugunawa ta dasa sharrin yi wa talakan Najeriya matsa gyaɗa. Ita ta fara nuna wa gwamnatocin baya cewa eh, lallai akwai kuɗi a jikin talaka. Saboda haka yanzu bayan arzikin man fetur da ƙasar nan take da shi, akwai wani arziki da za a rinka tatsa a jikin talaka. Ita ta fara nuna masu mulkin Najeriya cewa kuɗin ƙasa ba kuɗin talaka ba ne. Talaka bai da wani amfanuwa ga ƙasa sai dai Shi ya amfana wa ƙasa. To shi yasa an ka lura Tinubu yana zuwa ɗorawa ya abin da yasa aka fi jin jiki a gwamnatin Tinubu in ka kwatanta ta da ta Buhari shine shi gaggawar implementation ko da tabbatar da policy din yake. Kuma kamar yadda na gaya maka, kamar yadda a gwamnatin Buhari ba wani policy guda ɗaya da zaka iya cewa gashi na ci gaba da aka samu a shekara 8. Haka ina tabbatar A to ai talakan da yake ji yana sauraro na, in banda sharri da koma baya da talauci da musifu, ba abin da gwamnatin Buhari ta tabbata a ƙasar nan.
A fahimtar ka a ce ba policy ko
Haka idan ka ɗauko gwamnatin Tinubu daga watan 5 ga watan Mayu kawo yanzu, zaka ga cewa talaka in banda musifa, daga wannan musifa sai wannan musifa. Kuma fa musifa abu ɗaya ne, shine dabaru da ake bi, dabarbaru da ake bi na ya za a yi a samu kuɗi a jikin talaka. Kaga dai gwamnatin nan daga zuwanta abin da ta fara yi shine ƙarin farashin man fetur ninkin ba ninkin.
Janye tallafi ne ko?
A'a, mun ajiye wannan, doguwar magana ce, ba ma son mu ci gaba da maimaita me ya faru baya. Amma issue ɗin tallafi, duk mai sauraron ɗaurin ɓoye, ai an masa fiɗa sarkin fawa a teburin nan. Mu ba mu san wani abu shi tallafi ba. Arzikin mu ne. Muna da arziki a Najeriya. A kalle ka a cewa ana tallafa maka da kayanka. Duk da kasancewar duk wani arziki da ka sani namu ya zame mana masifa a ƙasar nan. Duk wani abu da ka san arzikin Najeriya ne a yanzu ya zame mana masifa. Ba na son ya sauka daga kan wancan layi, mu dawo daga kan wannan layi. Policy ɗin gwamnatin in ka lura daga zuwa dabaru kawai take bi na ya za a yi ta tatsi talaka. Abin da ta fara yi shine mummunan ƙarin farashin man fetur. Daga wancan mummunan ƙarin farashin man fetur ɗin, Muzammil, aka dawo aka rinka karya darajar naira. Yan jari hujja suka zuga gwamnatin cewa a saki naira wai ta je ta siya kanta martaba, wanda ƙarya ne, ba martaba. Kawai tsari ne na sun san cewa za ta karye, saboda haka in ta karye su kuma riba su ci. Wannan bai ishe su ba, Muzammil, aka sake dawowa aka ƙara farashin kuɗin wutar lantarki bayan babu wutar. Wannan bata ishe su ba, Muzammil, yanzu aka zauna aka kyankyashe wata musifa wacce kai kana ganin yadda aka kyankyashe ta ba tsarin gudanar da shugabanci da ka kawai aka ɗauko wannan abun. Wannan abun ba ƙaramin sharri zai haifa a ƙasar nan ba. In za su yi hankali, su yi hankali, su zauna su sake duba wannan tsarin. Shi National Security Advisor da ake magana, a matsayinsa na tsohon jami'in tsaro, yana da kyau ya gane cewa talauci da al'umma suke ciki a yanzu ba a buƙatar a ƙara gasa musu gyaɗa a hannunsu, a ƙyale mutane haka. Babu dalilin da zaka ce wai idan mutum ya transaction na naira miliyan 1, Mozambique, zaka ce a'a, miliyan 1 misali, ai na fara ba da ne daga miliyan 1, zaka cire mai naira 5,000. Akwai masu jarin miliyan 1 da in suka yi mu'amala, Mozambique, ta kasuwanci, wallahi wani baya cin 5,000 ɗin. Wani in ya faɗi ka cire.
Duk mai miliyan 5, miliyan 1 za a cire ma 5,000.
Miliyan 1 ka Ka gane ko? Ba aikin hankali bane wannan a ƙasar da duk wani abu da ka sani da talaka yake da buƙata ya rayu gwamnati bata wa talaka komai, Muzammil. Ba abin da gwamnati take wa talaka ko guda ɗaya. Gwamnati bata bashi wuta, bata bashi ruwa, bata bashi hanya, bata bashi ilimi, bata bashi tsaro.
Ana tituna mana, akwai tituna kamar ana yi ga wuta nan, sai dai ka ce ba da wadata ba.
Ai, ai, ina zuwa, sai ka jin Ai duk titunan ba sa bi, ai sun san cewa ba masu kyau bane titunan. Babu tsaro, shi yasa kullum akan jirgi suke tafiya. Babu wuta, duk wani jami'in gwamnati tun daga kan shugaban kasa zuwa gwamnoni da yan majalisu, duk wanda ka je gidansa zaka tarar da inji ko sola. Duk wanda ka je zaka tarar da ɗansa baya kai shi asibitin na gwamnati, ba sa kai ƴaƴansu makarantun gwamnati, Turai suke kai su. Saboda haka ai shi yasa na gaya ma duk abin da ka san cewa gwamnati ce take samarwa a cikin ƙasar nan, su ma sun yadda ba su yi abin da ya kamata a kai ba, shi yasa ba sa yadda a haɗa a ci da su. Tsaro ɗin nan da kake gani, tsaron ƙasa sun tattare shi sun ba kansu, saboda sun san ƙasar ba tsaro, ba su ba ta tsaro ba. To shi yasa na gaya maka ba wani abu da ka san cewa daga shekara ta 2015 kawo yanzu tsari policy na Tinubu da Buhari har yanzu shi kansa muke a ƙasar nan. Ba su da wani policy guda ɗaya da talaka zai amfana. In za su shekara 200 akan mulki, wallahi Muzammil, babu abin da talaka zai amfana da shi, saboda tsari ne na jari hujja aka ɗauko wanda ba a taɓa yin irin shi ba a duniya, irin wannan tsarin, Muzammil. Ka gane ko? Kuma in ka lura su tunanin su kullun shine duk wata musifa da ka san ana yi a duniya, wata ƙasa tana fama da ita, sai sun ɗauko ta sun kata Najeriya. Ai na ji wani yana magana rannan cewa yanzu fa maganar da ake bayan wannan musifar, Taiwo Ayodele, shugaban kwamitin tsare-tsaren tattalin arziki, yana magana cewa za su ƙara VAT, value added tax. Yes.
Haraji.
Yes, ga wannan rabin nan, tambaye shi. Ka gane ko? Bayan Ai sa na gaya maka, ka gane ko, ba su da wani tunani na ƙasan nan.
Wannan abu.
Tsari ne kawai, ka gane ko? Ka gane tsari ne na me zan ce maka, saniyar mati. Ka gane ko? Ka san saniyar mati ce baya bata abinci mai kyau, amma kullum burin sai ya tatsi nono. Har ta kai wata ran yana cikin tatsa ya je tatso jini saboda ba nonon ai. Ai kaga aikin hankali, in dai kana son ka tatsi nonon sai ka bata abinci, ka bata kulawa mai kyau don ta baka nono mai kyau. To haka aikin hankali yake a tsarin gudanar.
Da shugabanci a kowace ƙasa mai a duniya, Muzammil, gwamnati ita take inganta talakawan ƙasa har su kai matsayin da za ta iya tatsa a jikinsu. Su sun kasa gane talaka ya kai magarya tikewa. Kuma wannan policy din da suke son su tabbatar da shi, Muzammil, bari ka ji sharrin da zai tsuguna ya haifar. Za a daina hada-hada kuɗi a Najeriya. Duk wani wanda ka san yana mu'amala ta kuɗi zai tafi Nijar ko ya tafi Ghana ko ya tafi wata ƙasar, saboda kawai tsari aka fito da shi kawai na karɓar wa mutane kuɗi babu gaira babu dalili. In kana maganar bankuna, tsarin banki ai ba tsarin gwamnati ba ne. Bankunan nan na 'yan kasuwa ne. Tunda bankunan 'yan kasuwa ne, kuɗin nan ba zuwa suke su ajiye shi ba, juya shi suke, Muzammil, kuma su samu kuɗi. Yanzu aka gama maganar ribar da suke samu. To dan me za a ce da kuɗinka da kuɗina za a yi amfani wajen kare abin da waɗansu mutane ake bawa da yadda su suke zuwa su juya su samu kuɗi, sannan kuma a tatse mu a ce wai za a kare wancan abin? Ai ya saba da hankali. Shi yasa nake gaya maka, ka gane ko, ba su san me za su yi a mulki ba. Kalubale ne a talakan Najeriya idan zai tsaya ya nutsu, ya tsaya ya nutsu, ya dawo hayyacinsa, ya san me yake yi. Na ji matasa suna magana cewa tafiyar matasa da sauransu. Najeriya fa ba magana matashi ake magana ba, magana ake ta wane ne mai tsoron Allah, wane ne ya san tsarin gudanar da shugabanci na gari, dattijo ne ko tsoho. Waɗannan tarkacen matasan da muke da su waɗanda zai a highly materialize.
I'm highly materialistic.
Ina ka gane ko? Ka gane ko? Zai highly corrupt. Kawai burin su ya za a yi su samu kuɗi, ba kishin ƙasa, ba tsoron Allah, ba manufa. Ilimin ma ba a tsaya an yi shi da kyau ta yanayin yadda zai amfane ka bai amfani ƙasar. A'a, kawai magana ake ta ya za a inkera sa'a. Ka gane ko? Ka gane ko? Ka gane ko? Shi isa kullum maganar da ake yanzu a Najeriya ba maganar wai babba ko ƙarami, magana muke ta su waye suke da kishin ƙasa, ko a cikin matasa ko a cikin manya. Talaka sai ya tsaya ya waye, ya fuskanci cewa wallahi masu mulkin Najeriya a yanzu ba maganar jam'iyya ba ce, duk tunaninsu iri ɗaya ne. Matukar za mu rinka maimaita kuskure ɗaya, Muzammil, duk wanda ka canza in ya dawo shirman na jiya zai ɗora a kai. Ai ga sunan ana canzawa, ana canza 'yan majalisu, ana canza gwamnoni, ana canza sanatoci. Zaka ga idan ka canza da na jiya da na yau, policy ɗin iri ɗaya ne. Saboda kullum mu tunaninmu shine ya za a yi mu canza mutum, amma mun kasa zuwa da policy ga abin da zaka mana. Duk ɗan majalisar ka yanzu idan ya dawo, abin da zaka gaya masa, ko ma wane ne da sanatan ka, ba maganar ka taimake ni ba ne ko menene. Irin wayannan tsare-tsaren da gwamnatin Tinubu take zuwa da shi ba mu yarda da shi ba. Idan kuka zuba ido da wannan zamu kada ku a 2027.
To kana ga a majalisar dattawa Sanatocin wasu wani ya tashi ya magana amma 'yan uwansa sun juya masa
Ka gane? Shi ya fita, shi ya fita. Inda da wayewa a ƙasar nan, duk sauran da basu goya masa baya ba kamata ya a 2027 duk su tafi. Ai shi sa nake gaya maka, a yanzu an bar maganar jam'iyya APC, PDP ko NNPP, policy din duk iri ɗaya ne, duk tafiyar su iri ɗaya. Magana ce ta talaka ya gane me za a masa. In ya gane me za a masa, in ba kai ba wannan sili ɗaya kwalan, ka gane ko, wannan sili ɗaya kwalan mu muke bari mutum ya maimaita. Ai ta inda sharrin aka kyankyashe keshi da aka kyala Buhari ya maimaita a 2029, a 2019, a 2020.
Ba an kyala Buhari ya maimaita?
Ai daga nan aka ina zuwa ai na sha faɗa a teburin nan, in masu sauraro za su bi shirin nan, na faɗa cewa sharrin da ya dasa a shugabancin Najeriya ba yanzu za a fara kyankyashe shi ba. Wanda ake kyankyashewa ake kuka a lokacin ba shi ba ne matsalar. A'a, wanda zai zo mulkin Najeriya nan gaba shine matsalar.
A ce A ce kuma ya kyankyashe.
Yanzu bari in baka wani misali. Tsaya ka ji, ai ba a taba gwamnati da ta ba wa duniya kunya irin gwamnatin Buhari ba, ba a taba ba. Bari in baku wani misali. Ba a taba gwamnatin da talaka ya bata amana, ya bata amana, Muzammil, aka ci amanarsa, aka yaudare shi, aka cutar da shi da gangan, Muzammil, irin abin da aka yi daga shekara ta 2015 kawo yanzu. Ba a taba ni a tarihin cin amana a duniya ban taba ganin irin wannan ba, Muzammil.
Iya ilimin ka.
Ai babu, tun daga kan Annabi Adam har ka, wallahi Muzammil, ka je ka ɗauko tarihi.
Kai ka duba tarihi?
Wallahi Muzammil, wallahi Muzammil, ba a ina zuwa minti ɗaya.
Malamin musulunci ne.
Ai ni na ce ban taba sani ba, ba a taba samun shugaban da ya zo ya bara. Tsaya ka ji minti ɗaya. Ba a taba samun shugaban da ya zo ya bara, al'umma ƙasa talaka ya ɗauka mai taro mai kwabo gurgu ya ɗauko kuɗinsa na bara ya bashi sakamakon zai taimake shi, ya zo ya shimfiɗa policy wanda ya fitini talaka. Ba a taɓa wannan a duniya ba. Ka gane ko? Shi alkhairi da alkhairi ake saka shi, Muzammil, ba a saka alkhairi da sharri. Ka gane ko? Abubuwan yanzu misali a gwamnatin Buhari bai kamata a ce an yi abin da aka yi ba. Bai kamata a ce gwamnatin ta fito da policy na tatsar talaka, na jefa talaka cikin musifa ba. Bai kamata a ce ana yaudarar talaka a cikin mulki ba. A gwamnatin ne fa ba a kunya a faɗa ba a cika ba, Muzammil. Ka gane ko? Sai ya kasance an mara wa gwamnatin baya ta maimaita. Sai yanzu nake maka magana, wallahi wallahi in ba ni a hankali ba, wannan musifan, Muzammil, ta zama da'iman wajen zama a Najeriya. Abu ɗaya ne zai canza mu daga wannan abin. Na farko, mu fahimci me masu mulki ya kamata su mana, me ya kamata su mana. Ba kuskuren jiya za mu rinka maimaita ba. Kullum kuskuren jiya muke maimaitawa. Ka gane ko?
Za mu zaɓe ka, amma irin waɗannan tsare-tsaren da ake zuwa da su ba mu yarda da su ba. Abu na biyu da wannan abun zai haifar, Muzammil, zai iya haifar da mummunan rashin tsaro a ƙasar nan. Kar ka manta tsarin nan na cashless policy da ake magana, ana magana cewa zai taimaka wa rashin tsaron da muke ciki ta yanayin yadda za a daina mu'amala da kuɗi, har a ga kuɗin da mai laifi zai zo ya ce zai wani abu na laifi da kuɗin, kuma cash ɗin nan su ake ɗauka a je a kai wa 'yan ta'adda. Ka gane ko? To amma me yanzu matuƙar za a tabbatar da wannan tsarin a cikin ƙasar nan, Muzammil, mutane za su daina ajiya a banki kwata-kwata. Tsarin nan da ake na zuwa a jibge kuɗi a da, za a dawo ana yin shi Kaga wancan tsarin da gwamnati ya kamata ta bi shi don ya taimaka wa harkar tsaro, kaga ya lalace kenan.
A gida. Wannan ya saba da dokokin tsare-tsaren gwamnati kenan.
Ka gane wani abu?
Ita take cewa ai cashless.
Ai tufka da warwara suke, kwaɗayi da zalama da zalaman me za a karɓa a wajen talaka.
Allah ya
Ka gane ko? Sai ya kasance, ka gane, ƙasar ma yanzu ba ta gaban su, kuma duk tsarin su da policy din su, in ka tsaya ka kalle shi, tufka da warwara yake. Ai bai kamata a ce wai National Security Advisor kusan da yaddarsa ake wannan ba.
Allah ya sauke.
Bai kamata a ce sanata, shugaban kwamitin tsaro da bayanan sirri, wani Sanata Halliru Dauda Jika, a matsayinsa na shugaban kwamitin tsaron ƙasa da bayanan sirri, a ce wai shine yake zuwa yake gaya wa al'umma bayani akan mahimmancin waɗannan abubuwa. Kaga abin da yake kula da shi bai kamata ya kasa tsayawa ma ya nutsi ya gane irin sharrin da wannan abin zai haifar.
Allah ya sauke. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Ka sha ruwa, bara je ga barista. Duka wannan batun ana magana akan shi wannan tsaron cyber security da ake magana cewa hada hada kuɗi da ake da sauran cinikayya da koma menene, tura kuɗi da koma menene. Gwamnati ta ce za a riƙa cazan mutum 0.5 ne ko menene kuke cewa, 0.5. Mai miliyan 1 za a cire masa ₦5,000, mai 50,000 ₦250 ne ko? To barista, kamar na kula doka ce ta ba da wannan dama, akwai abin da ke cewa Cyber Security Act. Wai ya dokar nan take ne?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wato ita wannan dokar ba sunanta Cyber Security Act ba.
No. No.
Asali sunanta Cyber Crimes Prohibition Prevention Act 2015.
No.
A doka ce da aka yi ta domin ta yaƙi dukkan wani laifi da ake aikatawa ta hanyar amfani da yanar gizo. Ka gane ko? A ciki ya haɗa hadda irin abin da ake yi yanzu. Wani ya zo ya ɗauki sunan wani ya buɗe Facebook account, Twitter ko kuma makamancin haka, ko kuma a yi kutse a saci naka account ɗin, shi ake cewa da shi identity theft. Irin ATM a zo a yi manipulating ɗinsa, wani ya zo isan yadda zai yi da kwamfuta ya iya gane yadda, ka gane, zai tarwatsa lissafin keken ATM da ake ɗaukar kuɗi. Satar katin wani, ka fuskanta ko, da aikata laifuffuka ta ta'addanci ta hanyar kwamfuta, sata kayan kwamfuta, yaɗa abubuwa na batsa, pornographic pictures na ƙananan yara, shine babban aikin dokar.
No.
Ka gane ko? To wannan abin da izo na Cyber Security Levy, ka gane ko, daga baya ishigo, wanda tun a can an yi tunanin cewa akwai lokacin da za a iya kawo a dinga karɓar ɗan wani haraji sakamakon a bawa al'umma kariya akan waɗannan abubuwan da na zayyana maka na laifuffuka kala kala kala, ka gane ko, da za a iya aikata su ta yanar gizo kada su faru, a bada kariyar haka, wanda ya haɗa da irin kutse da ake yi wa mutane a cikin account, a ce an yi wa mutum kutse a cikin rumbun da yake ajiye kuɗinsa a banki, an kwashe kuɗin da makamancin haka. To wannan doka an yi ta tun 2015.
No.
To yanzu a lokacin Ahmad Bola Tinubu, ka fuskanta ko, aka yi mata gyaran fuska a wannan shekarar da muke ciki.
No.
Ka gane ko, aka ƙara mata ƙarfin iska domin akwai section 44 subsection 2 paragraph A na dokar. Abinda suke cewa kamar sanatoci da suke ɓangaren abin da ya shafi wannan issue din cyber security din, abin da isa tuntuni ba a ɗaukar, ba a sa wannan levy din, kuɗin da za a dinga ɗauka ba, saboda su tanade-tanaden da doka ta yi, ka gane, ba ta fayyace yadda za a ɗauki kuɗin ba.
Sai an yi gyara.
To shi ne aka yi gyara. To saboda haka wannan saɓani da aka samu da sanatoci da ɓangaren House of Rep, ka fuskanta ko, duk abu ne na rabawa talaka hankali gida biyu.
To.
Su suka yi wa dokar gyara a tare, ka fuskanta ko, duk mugun abin da yake ciki yanzu al'umma wanda wasu suke kuka a kai, ka fuskanta ko, ya biyo ta gidaje guda biyu, da ta Senate da ta House of Rep. To kaga yanzu al misali akwai abin da Bature ike cewa wane yana shedding ɗin crocodile tears, ko ya cewa mutum kamar yana kuka yana tausaya ma, amma kukan dariya ike yi maka. Kusan haka ne yanzu in a House of Rep ta zo ta ce wai wannan abun ba daidai ba ne, kuma wallahi ko mu daɗe ko mu jima za su dawo su sa hali, saboda abin da ike faruwa a jaridar Cable, ka gane ko, The Cable ta 10 jiya Juma'a kenan ga watan 5, abin da take magana a kai, akwai headline din cewa IMF tana da interest akan wannan abin.
To, asusun bayar da lamuni na Majalisar Ɗinkin Duniya ko na waje.
Wanda kuma duk abu, ka gane ko?
Nake faɗa maka duk policies sun ake tafi.
Saboda su
duk wannan policy na World Bank, IMF
Kamar da hannunsu.
Ba nan ba wata 2 fa a nan muka gaya wa masu saurare cewa IMF ɗin nan ta ce a janye tallafin wutar lantarki.
Eh, an yi.
Na gaya ma kuma akan teburin nan, wallahi sai an janye, kuma an zo an janye. Ai duk wani tsiya da zai cutar da talaka a ƙasar nan, ka fuskanta ko, waɗannan bankunan guda biyu ko uku su suke ƙaƙaba a gwamnati. To ita kuma masu jagoranta al'amuran al'umma sun gwammace su faranta wa waɗannan institutions ɗin guda biyu, rayuwar talakawan da suke mulka ta shiga cikin la haula wala quwwata da kaka na kayi. Saboda kaga wannan abun either directly ko indirectly, ka gane ko, yana da alaka ta kut da kut da ƙara tsinduma talaka a cikin talauci da gurgunta harkar zirga-zirgar kuɗaɗe da ma'amala da ake yi. Kuma bari in gaya maka wani abu, bari in gaya maka wani abu da zai baka mamaki a lamarin Najeriya. Kaga 'yan Najeriya waɗanda suke, in za ka ɗauko waɗanda suka fi talauci da babu da neman tallafi, ka fuskanta ko, shine ɗalibai suna daga ciki.
Ɗalibai.
Babu ba, ai ɗalibi shi tallafa masa ake, amma abin takaici irin wannan abin in ya faru, ƙungiyoyin ɗalibai ya kamata su a fara gani a gaba suna Allah wadai da shi, amma sai gashi NANS, ƙungiyar ɗalibai na Najeriya, tana ɗaya daga cikin waɗanda suke goyon bayan wannan abu.
Shugabannin ɗaliban kenan, amma ba
Shugabannin ɗaliban ai shine to shugaba ba da shi yake magana da bakinka ba.
Barista, abin da zaka fuskanta a nan, ai watan musifa da bala'i, ko ba gane ba, wanda ya haifi Najeriya, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk lokacin da ka tsaya ta al'ummarka, ka gane, shi sa kullum muke addu'a Allah ka raba mu da talauci, talaucin duniya da lahira. Duk lokacin da ka tsaya ta al'ummarka, to duk abin da ka sani zaka samu compromise. Yanzu in ka duba NLC ta zama sell out, ta zama damusa takarda.
Ƙungiyar ƙwadago?
Ta zama kwadago. Sannan kuma siyasa ta ɗalibai, za ka ga gwamnoni sun shigo ciki, ministoci sun shigo ciki, Najeriya ta interest. Su ma waɗannan ɗaliban da za ka gani da highly corrupt, su ma wannan da abin da ga supporter da suke, su ma an ɗauki kuɗi, ko ba gane ba, an ba su. Kamar yadda nake faɗa maka, kuma yadda ka gane dokar na faɗa maka, ba ƙaramin bala'i bace, ba ƙaramin musiba bace. Kamar yanzu da nake faɗa maka, shi NSS office, office ne kawai na ba da shawara, ka gane. To yanzu kuma ya rikide ya koma, ka gane, office ɗin da zai dinga expenditure. To abin da muke so mu sani na farko, shi zai dinga so makaman nan, ka gane, shi zai ba da kwangilolin nan kenan. Because na farko ina faɗa maka, ko ba daɗe ko ba jima, wanda za a ba kwangilar wannan tsaron na cyber security din, wallahi dan ƙasar waje za a ba. Za a ba.
Ai, honorable.
Bari ka ji mana, bala'i na farko kenan, ko dan India ko dan China, ko ba gane ba, ko kwara. Kamar yanzu yadda aka ɗauki 16 billion, 16 trillion naira aka ba wa kwara shi kadai, ka gane, zai fita da ita daga ƙasar nan. Ka san wannan satin an ba da karin alƙalami 1 trillion.
Ba aka ba?
Shi kwara din.
Wani kwara? Kuɗin me?
High-tech.
Kuɗin me?
Wannan titin. Sannan barista, aka ɗauki mutum 10 Wani coastal highway da za a yi.
Wani titi ne wannan?
Sannan aka ɗauko mutum 10, ko ba gane ba, aka ba su biliyan 27 da biliyan Wai compensation.
Naira ko dala?
Mutum 10 ɗin nan inyamurai. Ka san kamar yadda suka mamaye Abuja inyamurai, haka suka mamaye Lagos. Saboda haka shi kuma minista ɗin inyamuri ne. Saboda haka tun da Allah ya halicci Najeriya, ba a taɓa ba ɗan arewa compensation na miliyan 250.
Wai diya.
Wai a ce ga aikin gwamnati, diya, wallahi ba a taɓa yi ba. Amma yanzu kaga mutum 10 an mai da su billionaires. Abinda nake faɗa maka kenan. Yanzu wannan na faɗa maka, banda an ba da kwangilar misali ta cyber security ta ko whatever da za su yi, sannan za a zo magana training, sannan za a zo magana maintenance, ka gane. To haka ake tsiya ta ƙasar, ko ba gane ba. Kuma at the end of the day, barista, za ka ga in dollars za a biya shi. Yanzu ka ɗauki wannan CCTV camera ta Abuja, abinda aka ba da ita kwangilar miliyan 450 dala, half a billion dollars.
Dala miliyan
lokacin dole har yanzu ba ta aiki. Misali nake faɗa maka. Kuma a tsaron ƙasa, ko ba gane ba, ina ne ya kamata yanzu a yi tsaro? A cyber security ko kuma a'a ka je inda ake kwashe maka dukiya?
Aka tsina ga su nan.
A'a, ba ma abin nan ba ne, inda ake kwashe dukiyar ƙasar.
Dukiyar ƙasa.
Wanda an san su, ko ba gane ba.
Ana fasa abu na mai.
Bututun.
Tun pipe da masu ɓangaren da wanda duk inda suke wanda muke cewa, ka gane, physical security ɗin nan, ka san su wane ne ma, amma ba kai preventing wannan ba, ka koma kan talaka yadda kake, yadda kuma da faɗa, ka tsotsa guminsa, ka tsotsa jininsa, yanzu ka fasa bargonsa, kana nema ka tsotse shi misali.
Kuma ƙasar da wannan arzikin ta dogara.
To nan kake mai da hankalinka. Na faɗa maka ga inda tsaro yake can, ka gane, shine tsaro, ko ba gane ba? Inda ake Inda ake kwashe maka, ake raba daidai fa da waɗannan 'yan ta'adda, ka gane, in ka ɗauki ganga ɗaya su ɗauki ganga ɗaya, in ka ɗauki 10 su ɗauki 10.
Na dukiya. Dukiyar ƙasa da
Dukiyar ƙasa, amma suna nan ba wanda mutum ɗaya da aka kamo. Sannan na faɗa maka akwai
Ina kuɗin da aka ba Tompolo ne?
Ka manta da wannan zancen.
Aka ce tsare
Sannan na faɗa maka, ka duba babban bala'i da su mutanen arewa suke ciki, shine maganar ƙwaya. Har yanzu ba mutum ɗaya da za a ce gashi nan big importer na ƙwayan nan, ko ba gane ba?
Mai shigo da ƙwaya.
Ƙwayar shiga an tare shi, amma kana zancen cyber. Sannan akwai tsaro ma kanshi na muhalli, wanda yanzu suke ta kwashe mana ma'adan nan, suna lalata muhallin, ana sare bishiyoyi, environmental insecurity, ana gawayi, duk babu wannan.
Ana Gari yana zafi.
Sannan akwai maganar border security, ka gane, duk babu wannan.
Ruwa yana kafewa.
Sannan ka koma kawai ga inda za a samu kuɗin banza, because abin da nake faɗa maka, abin da yanzu transactions sun nuna, data ta CBN, barista, shine 600 trillion Ake transaction last year.
Za a yi me? To Allah ya
To 600 trillion, abinda zaka generate a 0.5 shine 3 trillion, trillion 3, barista. Sannan budget din baki ɗaya na defense din, na tsaro, 3 trillion ne a 2024 budget ɗin ka duba. Amma yanzu gashi organ guda ɗaya za a tila mata wannan kuɗin.
Allah ya kyauta.
To ai a honorable, idan ka kalli shi tanadin da ita wannan dokar cyber crimes ta yi tanadi, ai wannan kuɗin in an karɓa ba shi da ruwa da tsaki da tsare rayuwa da dukiya ta al'umma. Ka gane, abin da za a tsare shine wai kada a aikata laifi wanda laifin ya shafi harkar ma'amala ta yanar gizo.
Yanar gizo.
Shi kenan.
Shi kenan fa.
Ba za a yi amfani da shi a ka'ida abin da doka ta tanada ba, za a yi amfani da shi a maganin kidnapping ba, ba za a yi amfani da shi a maganin satar mutane ba, ba za a yi amfani da shi a yakar ta'addanci ba, ba za a yi amfani da shi a dukkan abin da ka sani, abin da ya shafi physical security, security da za ka iya gani. To shi wannan security ba ma wanda ba za ka iya gani ba ne.
Na kwamfuta.
Ba a ganin sa, na kwamfuta ne.
To yana buƙatar wannan kuɗin kenan.
A to ai yanzu bari in gaya maka, a duk duniya waye kai America harkar abin da ya shafi harkar cyber security ɗin nan? Amma su da kansu sun yi admitting din lokacin da aka yi zaɓen Donald Trump, ka gane ko, da No, Hillary Clinton, ka gane ko, Rasha ita ta yi musu kutse a cyber ɗinsu, ta canja alƙalamar zaɓen shugaban ƙasa.
Joe Biden.
Ai haka Amerikawa suka ce cewa Hillary ita kamata ta ci zaɓe, amma daga can birnin Moscow wasu suka yi shiga harkar tsaron kwamfuta, suka yi kutse, suka canja alƙalaman zaɓen, Trump ya zamanto shi yake gaba.
Suka canja.
To America da take kashe kuɗaɗenta a harkar wannan to ai abu ne da ka gane ko, shi harkar cyber security ɗin nan ba wai abu ne da ido ike gani ba, ballantana ka zo ka ce ka kewaya shi da jami'an tsaro da za shi bashi tsaro.
Bata samu nasara
Ba abu ne da ido ike hango wanda zai kawo hari ya yi kutse ba, ka ce ka yi detecting ka hana shi.
Ba wannan.
Ka fuskanta ko? Sai ka gama tsare ko ina. Kankanin yaro wanda ya fara iya kwamfuta yau, in yana da wannan hikimar ta abin da ya shafi, ka gane, hacking. Hacking shine a yi ma kutse cikin tsaronka, ka gane, na harkar security.
Wato ƙasashen da zaka je su taimaka maka akan wannan abun, su ma ba su tsira ba.
Su ma ba su tsira ba. To saboda haka wannan abin nake gaya maka, ka fuskanta ko, shi wannan masa'uliyar cyber security din, yau idan kuɗin ma aka sace ɗin gurungun, ba ta inda zaka gane cewa an amfani da kuɗin ko ba ya amfani da shi ba.
Na.
Kawai alƙalama da zaka bi na cewa an amfani da kuɗin shine yarjejeniya tsakanin kamfanin da za a ba a kwangila cewa ikba da kariyar da kuma ita gwamnatin tarayya.
Ko an siyo na'ura kaza.
Ka fuskanta ko? Wannan ne kawai zaka iya bi, amma a aikace cewa an aikata wannan abun, abu ne abstract.
Ba a iya
Shi kuma abstract, abin da ba za ka iya ganin sa ba, ba za ka iya jin kanshin sa ba, ba za ka iya taba shi ba, ba za ka iya, ka gane ko, kamar dai yanzu yunwa ce da ishirwa. Yanzu ka ga al misali, in ba hamma na ga honorable yana yi ba, ai ba zan ce yunwa yake ji ba.
Ko ba da abinci ba ka ce zaka yaƙi yunwa.
Yes, to saboda haka wannan abubuwan kuma shi kansa office din National Security Advisor, wannan abin ne ina ga in aka ƙyale shi ya ci gaba da kasantuwa, to abin da Bahaushe yake cewa tururuwa idan ta tashi lalacewa fiffike take yi.
Na. Amma kun yaba masa shirin nan fa.
Office ne. A'a, ina gaya maka.
Waye ba masa? Ni ba banda ni ai. Ni ban Zan yaba masa ba mu zan.
Ai, abin da nake gaya ma.
A me yayi to?
To.
Abin da nake gaya ma, office din National Security Advisor, na farko office ne da ike da alaka ta tsaro. Duk wani hali da Najeriya take ciki, daga shugabannin sojojin sama, na ƙasa, na ruwa, 'yan sanda, DSS, ka fuskanta ko, a nan suke samun dukkan.
Wani rahoto nan za a tura su kuma su briefing ɗin shugaban ƙasa. Ka fuskanta ko? To wannan ofis ɗin da ake son ya kula da well-being ɗin Najeriya a tsaro, Najeriya yaya ta tsaya da kafar ta cak a tsaro, sai gashi yanzu ta koma, zai koma hada-hadar kuɗi. Duk inda ka saka kuɗi ka saka fitina. Duk inda ka saka kuɗi sai ya ɗauke hankalin wanda ka bawa aikin tsaro. Ka fuskanta ko? Wallahi issue ɗin tsaron zai zamanto shine abu Sakan sai ga koma secondary abu, saboda 'yan Najeriya kuɗi suke bautawa.
Shine secondary.
To saboda haka ni a fahimta ta, ka gane ko, kuɗi shi zai koma a hammu wanda A hammu wanda ifi mahimmanci, sannan tsaron kuma i zamanto muhimmu mai mahimmanci.
Almuhimmin kuɗi ne su koma almuhimmi. Almuhim.
Saboda haka harkar kuɗi shi zai zamanto mai daraja ta ɗaya. To saboda haka ka ce za ka gwama ofis ɗin National Security Advisor da abin da ya shafi harƙallar kuɗi, kuɗi duk inda aka zuba shi fitina ce. To saboda haka za ka dabarbarta yadda ofis ɗin zai gudanar da aikin.
Allah ya kyauta. Kwamar Bello Basi.
Fahimta ta kenan.
A gurguje, Kwamar Bello Basi, ban sani ba za a ƙaro wani abu ne, saboda ina so mu shiga batun hadisi raka.
Abin da zan kara, Muzammil, shine ya kamata su kalli ƙasar nan, su gane cewa talaka ya shaƙe shi shaƙar da in aka ci gaba da shaƙe shi, to ko ya mutu ko ya dawo ya ce sai ya rayu, wanda dawowarsa ya ce sai ya rayu ba zai haifar wa da ƙasar nan ɗa mai ido ba. Sannan wajibi ne duk wanda bai yarda da wannan abin a ƙasar nan ba, to ya fito ta hanyar da doka ta tsara ya nuna yatsa a kai. 'Yan majalisunmu, duk wanda yake da wani ɗan majalisa a ƙasar nan, ya gaya masa cewa irin wayannan abubuwan ba mu yarda da su ba. Ba wai kyauta za ka zo kai mana ba ko wani abu. Idan irin wayannan abubuwan suka wuce kuma ba mu ji ka a majalisa ka nuna yatsa ba, to zaman ka a majalisa ba shi da amfani. Gwamnoninmu duk mu nuna musu yatsa saboda zarge-zargen da ake, Muzammil, ka gane ko?
Sai ka ce dan majalisa.
Ka gane da gwamnoninmu ai A'a, ka gane To sai ka kada shi.
Kuma sai ka ce sanata. To mutumin da ba ganin shi kake ba. ba ɗauko yake ba. Constituency office ya ki.
Ka gane, sai ka kada shi a 2027.
A wato ni abin da nake son
Dole ne.
Babu communication.
Barista yana son ɗan ɗora wani abu akan maganarka.
Ai dole dole ta ina zuwa wani abu da yake faruwa, ka gane ko, dole in
Shi wannan abu cewa yake a ina dan talakan ma zai ga wannan 'yan majalisar.
Kowane ma level ma ba za ka gani shi.
Idan kana cikin matsala, dole ka duba ka ga ta ina zaka taka ka warware ta. Ko da a ce hanyar da zaka taka rarrauna ce, in ta kama dole ta nan zaka hau, dole ta nan zaka bi.
Ka iya naka.
Ka gane cewa lokaci ya wuce da zamu dawo muna kallon irin waɗannan abubuwan mu zuba ido. Yanzu misali, ɗau Serap ta tafi kotu akan wannan abu. Kusan zaka iya cewa yanzu duk Najeriya babu wata ƙungiya a ce a ƙasar nan wacce take iya tashi ta tafi kotu akan fassarar doka sakamakon tukin ganganci da ake wa talaka sai Serap.
Ina NLC, ina TUC take ko?
Duk girman arewa, duk girman arewa, Muzammil, ba mu da ƙungiya makamancin Serap. Ka gane ko? Duk ya kamata mu tsaya mu kalli irin waɗannan abubuwan. Ko babu komai, ku je kotu da gwamnati akan irin waɗannan abubuwan, abun kunya ne a wajenta. To amma zaka ga cewa arewacin Najeriya mun zama 'yan amshin shata. Ai kamata a ce muna da ƙungiya makamancin Serap wacce ba ta da aiki sai suyin gwamnati akan irin waɗannan abubuwan da take na rashin kyautawa, waɗanda suka saba wa dokokin ƙasa, suka saba wa ci gaban ƙasa, suka saba wa hankali da tsarin gudanar da shugabanci a kowace irin gwamnati a duniya, Muzammil. Ka gane ko? Saboda haka wajibi su kalli irin waɗannan abu. Na ji wani mai sharhi da yana magana cewa wai a dalilin da yasa ake son ƙara haraji na VAT saboda Ghana ya kai wajen kaso 15.
Saboda
Ka gane ko? Ni abin sai ban mamaki, Muzammil. Na ce wai me isa mutanen nan ba za su taɓa cewa a Ghana wutar lantarki awa 24 ba ce su kwaikwayo sai shari? Kuma Ghana ai ba su da man fetur. Wannan charges din da wasu abubuwa da shi ƙasar take zaune. Saboda haka mu muna da arzikin man fetur, muna da arziki, ba talaka bane, muna da arziki. Arzikin mu ne ake amfani da shi waɗansu marasa kishin ƙasa su sace, sannan kuma a rinka azabtar da mu a shi. Duk abin da ka san Allah ya hore wa Najeriya, Muzammil, da shi ake azabtar da mu. Muna da wutar lantarki, dukkan source ɗin wutar lantarki muna da shi. Duk duniya muna ɗaya daga cikin na uku mafi azabtarwa a wutar lantarki, bayan duk daman muna da ita. Muna da man fetur a duniya. A duniya mu ne na shida, Afirka mu ne na ɗaya, Muzammil. Amma mun fi kowa shan wahala a duniya akan matsalar man fetur. Mutanen nan sun ƙara arzikin mu, sun ƙara masa kuɗi, amma a haka a tsadar, Muzammil, shi karan kansa ana so a ƙara kuntata maka. Wace irin wasifa ce wannan? Dole ne irin wayannan abubuwan sun kai matsayin da ba zai yiwu su ci gaba da tafiya haka ba. Ƙasar nan ba zai yiwu a ce ta ci gaba da tafiya haka ba, zai yiwu ba. Dole kowa ya aikinsa, dole sai ka bi ta waɗannan mutanen. Wannan tsarin ba mu yarda da shi ba. Gwamnoni ana zargin cewa da hannunsu ake irin wayannan abubuwan, Muzammil, ba don komai ba saboda asusunsu na federal allocation yana karuwa. Saboda haka su babu ruwansu da al'ummarsu. Duk sanda za a fito da tsarin da za a yi wa talaka irin wannan matsar, ka gane ko, su ci gaban su ne, tunda ba komai suke ba a jihohinsu. Kuɗin local government ne sun ƙwace, ci gaba ne da sauransu, duk kuɗaɗen sacewa ake. Ka rinka ganin kwamishinoni suna wadaka da sauransu da jami'an gwamnati, babu abin da ake. To saboda haka muna mulki ne na demokuraɗiyya, mulki na yanci. Irin wayannan abubuwan dole a taka mai birki, dole ɗan ƙasa ya fuskanci me ya kamata a masa a shugabanci, kuma in ba a yi ba ya ɗauki mataki. Mataki shine matakin ƙuri'arka, matakin ban yadda ba. Duk inda ka samu kanka ka nuna wannan tsarin baka yadda da shi ba. Babu kudu ba arewa, ba musulmi ba kirista, kowa yana cikin wannan.
Wannan musifa a ƙasar nan. Kuma bari in gaya maka, Muzammil, wallahi mutanen nan, ina gaya ma, idan shekara 4 za su yi, wallahi tallahi ba su da wata manufa guda ɗaya ta ci gaban ƙasa.
Ah, Kwamar, ka daina faɗa Wannan fahimta ka ce.
Ni fa na rantse ma. Ai, ina zuwa. Tun farkon rantsar da Tinubu a teburin nan, lokacin su barista suna kyautata zato. Na ce ai kafin ka kyautata zato sai ka ga me aka fara yi. Tun farkon zuwansa na ce ni ban ga wani abu da ya zo da shi na ci ai ba a fahimta ba.
Fahimta ka,
Ai shi fashin baki ba da ka ake ba, Muzammil. Ai sai ka ga me aka fara da me zaka iya yin togaciya, ka iya kallon gaba mai kyau. Babu gaban ne. Ka gane, tun 2015 haka yanzu in zaka ba su shekara 100 su yi mulkin Najeriya, wallahi Muzammil, ba su da wata manufa guda ta ci gaban ƙasa, babu ita. Yanzu bari tambaye ka, daga 2015 kawo yanzu, gaya min abu ɗaya da suka kawo na ci gaba a ƙasar nan, babu. Sai barayi da ake kyankyashewa, ake zargin ana sata, ana Gane ko?
Ba a ce gwamnati ta shekara 4, 8 ba ta yi wani tsari ya taimaki mutane ba.
Tambayar ka nake, ai ka kawo, ai talaka yana Ka gane ko?
To yanzu abun shekara 10 10 zan kama a yanzu.
Ina zuwa, ai ka gane wani abu, ai yanzu tambaya ta kake, zaka ce min ga abu kaza, ga abu kaza sun kawo, babu, ba su da manufa.
Yanzu da aikace aikacen da gwamnatin Buhari ta yi Da bakin ka kake cewa abu a cikin shirin nan kake cewa Buhari ya kawar da Boko Haram.
Na me? Na me? Ni na ce, ni ban ce ma Buhari.
Amma na shirin ɗaurin ɓoye ya faɗa.
Ni abin da na ce, maganar Boko Haram, ina zuwa, minti da a tsamana a
Ka ce an samu wutar lantarki.
Zan zo nan.
Buhari ya samar da wutar lantarki.
Bari in baka ansa a Boko Haram. Ni abin da na ce, duk wanda ya ce Buhari ne ya kawar da Boko Haram, ni a wajena ƙarya ne, ni ban san da haka ba. Saboda Kenneth Minimah a lokacin da zai wa Buratai handing over, kar ka manta ƙarshen gwamnatin Jonathan akwai machineries da aka je aka ɗauko. Su suka yaƙin nan, sai da aka gama an ba wa Buhari mulkin ƙasar nan, babu taku guda da yake hannun Boko Haram.
To ka ce Buhari ya samar da wutar lantarki.
Kenneth, ina zuwa, zan zo, a zan zo nan, ai kai ka fara da Boko Haram ne, zan fara da nan.
Ai ba lokaci.
Ka gane? Ka jira ni mana, ai kana ƙara ɓata lokacin, ka gane ko? Kenneth Minimah da zai wa Buratai handing over, sai da ya gaya wa Buratai zan maka handing over rundunar sojojin Najeriya a daidai lokacin da babu taku guda da yake hannun Boko Haram. Har aka gama taron handing over aka tafi, ba wanda ya ce wa Kenneth Minimah ƙarya kake. Saboda haka mu a wajen mu an ba wa Buhari ƙasar nan lafiya lafiya, an ba shi ƙasa lafiya lafiya, kuma Allah ya taimake shi aka samu shugaban da Allah ya mai aikin gyaran ƙasa kaso 80. Inda yana da kishin ƙasa da tausayin al'ummar ƙasa, kaso 20 kawai zai. Ba a taɓa shugaban da ya shigo mulki duk ɓannar da kasan ana yi a ƙasa ta tsaya ba sakamakon an kyautata masa zato irin Buhari.
To mu je
Dan abin da zai yi kaɗan ne. Batun wutar lantarki da kake magana, Muzammil, ka gane ko?
Kai ka ce Buhari ya samar da wutar lantarki.
Ai zan zo nan, zan zo nan, ai magana da nake maka, ka gane ko? Idan ka kwatanta da irin yadda aka sha wahala a lokacin Jonathan, ka gane ko? Zaka iya cewa an samar da ita, amma me da tsada ko kuma babu tsada, sai da aka ninninka kuɗin, ka gane ko? Amma ba fa samar da ita aka yadda za ta wadace mu ba, amma me tafi lokacin Jonathan. Shine nake maka magana, shine adalci, ka gane ko? Tafi lokacin Jonathan. Amma ka ɗauko abu ɗaya ɗayan abu guda ɗaya da zaka iya nunawa ka ce yau a gwamnatin Buhari shekara 8, in ina magana gwamnatin Buhari, ina magana har gwamnatin Tinubu, dan ni a wajena Tinubu ya fara mulkin Najeriya tun 5 ga watan Mai na shekara ta 2015 har kawo yanzu. A wajena kenan.
Ba shi ne shugaban ƙasa ba.
Ai ka gane, policy din, policy nake maka magana.
Allah ya kyauta.
Policy din iri ɗaya ne.
Allah ya kyauta.
Policy din ne babu talaka a cikinsa daidai da muskala zarrata.
Allah ya kyauta. Barista.
Ai talakan yana ji na, Muzammil. Ka gane ko? Duk fa abin da ka sani, duk kuɗaɗen mu an bi indirectly an ƙwace su, Muzammil.
Allah ya kyauta. Barista, ɗazu na ji kana so ka ce wani abu.
Aka karɓe
Eh, wato collective abin da honorable da Basi suka faɗa nake son abin nan. A honorable ya ce ba yadda za a yi a ga sanata, a ga ɗan majalisa. A wannan lokacin erar da muke ciki, akwai wani ƙarfi da Allah i ba wa talaka.
Na.
Amma shi talakan arewa, ƙarfin da Allah i ba shi a banza a hofi a shirme ike ƙarar da wannan ƙarfin. Bari in baka misali, wannan social media.
Na.
Ka gane ko, ba inda saƙo ike zuwa wajen ɗan siyasa kamar social media. Yau da za a ce mutanen wani senatorial district su tari cewa a kan kaza sanatan mu ka ci taliyar ƙarshe, ba za mu ƙara zaɓen ka ba.
Kwaikwaya.
E ga cewa mutum miliyan 1 suna tura mar, in ba mu ga motsinka a majalisa, mun ga ƙuri'arka ka hana abu kaza da zai zalunce mu abin nan.
Su kwaikwaya.
Amma sai ka jo wata mai zogale, wata kaza, duk al'ummar gari sau ike shashashai ne, ka gane ko?
Barista. Barista, minti ɗaya.
Sai i zamanto abinda idamu al'umma ba shi ake magana ba.
Barista. Barista, minti ɗaya.
Sai ka ga batun da wani ɗan wasan Hausa izo'i a hayaniyarsa da aurensa da waye, sai ka ga social media akan wannan talaka ike zage gwanjinsa da ƙarfi da kuɗi. Wayaras yanzu an samu globalization, kana zaune a ɗakinka, inda duk 'yan jiha ko 'yan mazaɓa guda ɗaya za su taru, ka gane ko, su ce wannan abin sanatanmu, ɗan majalisarmu, mu ji muryarka, kai ma gwamnanmu, in ba haka ba ba za mu ƙara zaɓar ku ba.
Gwamnanmu.
Wallahi idan aka samu hashtag na mutum miliyan 1 ko mutum miliyan 1 si Allah wadai da abu, to saboda haka social media ɗin nan mutane za su yi amfani da ita su ga abin nan.
Allah ya kyauta.
Yanzu da daɗi, Muzammil, yanzu a ce misali, a ce gwamna na Kano ya tashi ya ce wannan tsare-tsaren da ake da yi da shi ba mu yarda da shi ba, ba shi da kyau, ba ma goyon bayan sa.
Allah ya kyauta.
Wani gwamnan zai kwaikwaya domin yana ganin cewa in bai ba, mutanen al'ummarsa za su mai tawaye. Ka gane ko?
Allah ya kyauta.
Dan majalisa, in kana son mu yadda da kai cewa baka cikin wannan badakalar, mu ji ka a manya-manyan jaridun ƙasa ka fito ka gaya wa ƙasa an hana ka magana ne, ba yadda zaka iya yi, amma wani abu ba ma goyon bayan shi.
Allah ya kyauta.
Haka ake gane ba kwa goyon baya.
Honorable, saboda yanayin lokaci.
Kowa ya kama bakin sa ya shiru.
Na so mu shiga batun Hadi Sirika.
A nan taba shi ko kaka.
To ai babu lokaci, ya je da yasa an ba da beli. Eh, an ba da, ban san me zaka ce ba.
To wannan sha'ani na faɗa maka sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda nake faɗa maka, mutum uku ne a Najeriya: akwai ɓarawo, akwai mahaukaci, akwai wawa.
Ba na son dai fasara ta tsaya iya nan.
A'a, ba wai fasara nake faɗa maka ba. Ina maka ne ai kukan kurciya jawabi ne. Saboda haka su wane ne ake ganin suna zuwa kotu da 'ya'yansu wanda aka kai su gaban kotu aka gurfanar da su? Ka gane, su ne mutanen mu arewa. A satar ma na faɗa maka ba ma mu iya satar ba, ko ba gane ba. A cin amanar ƙasar ma mu ba mu iya cin amanar ƙasar ba. Ka gane? Saboda haka waɗannan abubuwa shine zaka ga ɗan arewa an kawo shi gaban 'yarsa. Yanzu in ka duba misali, 'yar kuka take yi, ta lulluɓe kanta, ba wanda ya ga fuskarta. Shi kuma yana karki damu, karki damu. To yanzu akwai abin kunya da ya wuce wannan a ce yau kayi wa aika kamfani kun ci amanar ƙasa? Wannan fa abin da Allah ya ji kan dan mara yake cewa yara manyan gobe. Yanzu duk yaran mu manyan gobe an ɗora su a kan gwadabe na su zo su ci amanar ƙasa. Ka gane, an cire musu san ƙasa, an cire musu kishin ƙasa, an cire musu tsoron Allah. Wannan bala'i da musiba, ko ba gane ba, Ubangiji wannan mulki da muka ɗoro shi akai, Ubangiji Allah ya raba mu da wannan mulki. Ni addu'ar da kawai zan kenan.
Comrade, Hadi Sirika ya bayyana da yarsa an ba da su beli. Ina ji miliyan 200 ne suka bayar.
Wato Muzammil, ni a fahimta ta yana da kyau masu mulkin mu ya zama na cewa sun fahimci wani abu guda ɗaya, su gane cewa akwai bambanci tsakanin 'ya'ya da mulkin da suke. Duk abin da ya shafi gudanar da shugabanci ba daidai ba ne, ya saba wa hankali, ya saba da daidai, musamman zargi na sata. A ce shugabanninmu ba sa kunya, ba tsoron Allah, suna saka 'ya'yansu dumu-dumu a ciki. Mafi girman abun kunya irin wannan abin da ya faru, 'ya mace uwa wacce ake tunanin cewa za a zuki tarbiyya daga wajen ta, Muzammil. Irin waɗannan abubuwan yana zubar mana da mutunci, yana zubarwa da yankin mutunci, yana zubarwa da kabilan mutunci. Yana da kyau mu rinka kallon irin waɗannan abubuwan. Ba muna magana cewa shine Shi addinin ba muna cewa shine farau na a kai shi akan zargin sata ba da sauransu.
Zubarwa da addinin ma.
Wannan ana yi a ƙasar nan ya zama jiki ma yanzu.
Shiga da 'yar ne.
Ka gane ko? Shiga da 'yar sabon abu ne a wajen mu.
Da 'ya'ya.
Sabon abu ne a wajen mu, kuma 'yar 'ya mace. Akwai ɗaya wanda ya bamu kunya kwanakin baya da 'ya'yansa guda biyu aka haɗa aka kai su. Abin da kunya yanzu kuma a ce da 'yarka, wannan abin is unheard of.
Wai me ake zargin su ne?
Ka gane ko? Naira miliyan 2,000 da miliyan 700, Muzammil. Ai ba ƙananan kuɗaɗe ne a irin yadda sata ta balaga yanzu a Najeriya. Ka gane ko? Ai yanzu upgrading ake. Satar yanzu akwai waɗanda suke awon gaba da naira tiriliyan yanzu. An wuce wajen.
Tiriliyan?
Yes, babbar fada ma nawa ake zargin shugaban babbar fada? Ba naira tiriliyan 2 ba ne da wani abu. Ka gane ko? Abin ai sai a hankali. Saboda haka ni dai abin da inda abin ya dame ni ba wannan ba, wannan ya zama jiki ana yi, amma abin da ya kamata shine dan Allah, dan Allah, dan Annabi a daina zama mana da mutunci. Ya mace ita ce tushen Ka gane wani abu, ka gane wani abu.
Ah, zargin satan ma ya kamata a daina in dai ta tabbata.
Ka gane wani abu, Muzammil, ai duk inda aka ce ana zargi akwai burbushin har an gurfanar. Ga barista ne shi kuke ce masa prima ko prima facie ko ba ka ba? Ka gane ko? Ai mai gurfanarwa a kotu baya iya gurfanar da kai sai da gabar da ka shiga. Ba dalilin da zai sa a ce ba a yi mu'amalar kuɗi da yaka ba kwata kwata ko ba sata ba, zai yiwu ba. Dole sai akwai burbushin gaskiya. Zargi shine matakin farko na kama laifi.
Allah ya kyauta. Barista, me zaka ce hadisi raka?
To ni abin da zan ce, akwai hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da ice mutum uku ku tausaya musu. Ka gane ko? A ciki sai ce azizu qaumin zalla, babba a cikin mutane da kaskanci ya same shi, da mai ilimi da ike tsakiyar jahilai, ka gane ko, da mai arzikin da italauci. Ka ga yanzu a ce former minister, ka fuskanta ko, A ce kuma gashi zai ji kwana a kurkuku, ai akwai kaskanci a ciki.
Sufurin jirage.
Kuma at least za ka yi sympathizing da wannan.
Tausaya.
Eh, kana ji na ko?
Ba za ka tausaya ba?
Babu wallahi.
Umarnin ma'aiki ne, ka fuskanta ko? To abinda nake so in kira a nan shine masu mulkinmu, akwai ayar Qur'ani da Allah ya ce ko limisila haza fal ya'malul amilun, domin irin wannan abin da ya faru masu aiki ya kamata su yi aiki na gari. Ka gane ko? Sa'ili ɗaya yanzu masu mulki sun koma shigo da 'ya'ya, shigo da mata, shigo da surukai, shigo da ƙanne harkan mulki ba daidai ba ne ba. Wannan abu ne da mutum ya kamata i Allah wadai da shi, a ce gashi ga yasa suna tsaye ba a kan bin haka Allah ba, gashi ga yasa ga mijin yarsa ana tuhumarsa a gaban shari'a akan harkar almundahana, zamba cikin aminci. Saboda haka mu ji tsoron Allah.
Allah ya kyauta.
Shigo da 'ya'ya, shigo da mata, shigo da surukai, shigo da kanne ba daidai ba ne a harkar mulki.
To Allah ya kyauta.
Ai wannan shine salon mulkin zamani yanzu ai.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Mai sauraro, ba mu da yadda mu tilas anan za mu dakata da shirin ɗaurin ɓoye, sai dai mako mai kama idan Allah ya kai mu. Honorable, muna fatan Allah ya mai da kai gida.
To Muzammil, shi dai wannan topic na Cyber Security Act a har yanzu ba mu ga mun yi adalci ba. Allah kai mu sati mai zuwa mu dora akai.
Gaskiya ne. Ni na son maka tambaya.
Ma me bambanta wannan da bankaɗar da Muhammad Gudaji Kazaure, duk iri ɗaya ne caji, kaga wajen tiriliyan 80 shi ya ce fa.
Ai shi ne nake faɗa maka, ai waɗancan ma kuɗaɗe da ake To Allah ya
Wannan sai mako mai zuwa. Umar Bello ba su fage, sai mako mai zuwa.
To Haji Muzammil, sai da safe.
Barista.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sada mu da alkhairi.
Amin. Abba Haruna Idris ya sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa wassalamu alaikum.